Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 129. Tunda ta zo sun kasa motsawa ko nan da can, sun baje a saman gado har sai da aka yi sallar azahar. A nan ne suka yi wanka tare da sallah. Yau Lumshe baki ya ƙi rufuwa, kuma gashi yau gidan nasu a cike tab da bakin sojoji. Idan baka kai zuciya nesa ba, to ba za ka iya zama a cikin wa'annan sojojin ba. Shiryawa suka yi dukan cikin riga da wando, da yake Akida ta fi Rumsha cika, sai kayan san ba su dace ta fita da su a haka ba. Gara Rumsha, duk da ita din ma bai dace ba cikin zaratan mazan nan, musamman ma yanzu da aka karo su. Ita zuciya ba ta da ƙashi, da Allah ya sa mazan ma duka Turawa ne, irin wannan shiga ba bako ba ne a wajen su, shine ma dama shigar matan ƙasar su. To dama ai yanayin jiki da halittar diri daban-daban. Falo suka fito, babu kowa a falon sama, don haka sai suka nufi ƙasa. Dukan suna sanye da ƙaramin hijabi. Sai murna suke yi, baki ma ba zai iya faɗin farin cikin da suke ciki ba. A falon ƙasa suka zauna suna hira. Mark na kicin yana ta faman aikinsa, sai kallon sa Akida take yi, ta ga farin bature tas, babu mix. Gidan Abu. A ɓangaren gidan Abu, bayan kwana 2, a cikin wannan kwana biyun sun yi muguwar sabo a tsakaninsu. Afiya ta saki jiki sosai, ya manta da ita abin da yake damunta a ranta. Har wa yau kuma Abu dai shiru, ba shi ba labarinsa, kuma su duka ba wanda ya sake tunawa da zancensa, abin kamar almara. Soyayya mai tsafta suke gudanarwa a tsakaninsu, sai dai fa tun daga wannan sumbata ɗaya da ta yi mishi, ba wani abin da ya sake haɗa su, sai dai ya zauna ya yi ta zuba mata hira yana sanya ta nishaɗi. Ummi na matuƙar kula da Afiya kamar ita ta haife ta, domin ita ta fi Hajiya Hadiza so dubu, dan ita dai Hajiya Hadiza ba ta kula da 'ya'yanta. Ba laifi Afiya na ƙoƙarin shiga kicin ta taya Ummi aiki, suna yi suna hira. Wani lokacin Nawid yana shigowa ya taya su. Rayuwarsu abin burgewa da ban sha'awa, sun mai da Ummi kakansu. Idan suna wani wasan ba za ka so su daina ba saboda burgewa. Kwance take a saman gado da misalin ƙarfe 4 na yamma, Nawid baya nan, ita kaɗai ce, Ummi na ɗakinsa. Gaba ɗaya ko'ina a gyare, sai ƙamshi yake tashi. Sanye take da doguwar riga mai shegiyar kyau launin pink color, duk kuma kayan jeli ce. Ummi ta ce sai sun huta su shirya zuwa sayan mata kayan lefenta, shi yasa take amfani da na jeli tunda suna yi mata daidai. Ta yi simple makeup a fuskanta, sai tashi wani irin kamshi take yi. Ta daga kai sama da alama wani abin take tunani. Ƙarar ringin ɗin wayarta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da take yi. A nutse ta miƙa hannu saman bedside drawer ta ɗauko wayar. Umaisha ita ce mai kirar tata. Da nauyin ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ɗauki kiran. "Hello Umaisha," ta faɗa tana miƙewa zaune a tsakiyar gadon. "Anty Aifi, ina ta jiran ki tun shekaran jiya baki kira ni ba. Allah ma ya sa ba mu samu damar zuwa gida ba. Amma kuma na jiya Akil ya ce yau za mu je. Shine na kira ki in ji duk hukuncin da kika yanke. In ɗauko wa ummun kuɗin ne ko yaya? Wallahi ina jin tsoro sosai." Tana magana kamar wanda za ta yi kuka. "Umaisha, shine ko sallama babu bare gaisuwa, ki na tsumana." Kamar za ta saka ihu ta ce, "Ki yi haƙuri Anty Aifi, ina cikin matsananciyar damuwa ce. Shi yasa ma na manta da wata gaisuwa. To ina wuni, ya su yaya Nawid?" "Lafiya lau, ya su yaya Akil?" "Yana nan lafiya." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Kina ji Umaisha? Magana ta gaskiya dama ina son in kira ki. Kasancewar kwana biyun nan yayin Nawid yana nan bai fita ba ne yasa ban kira ba. Dama ina Allah Allah kada ki ɗauki kuɗin. To alhamdulillah da Allah ya sa ba ku je gidan ba. Yanzu dai abin da nake so da ke shine, idan kun je gida ki gaya wa Ummu yaya Akil ba shi da kuɗi, bai ajiye a gida ba. Amma duk ranar da ya kawo kuɗin gida za ki ɗibo mata ko nawa take so. Kin ga idan kika gaya mata haka ba za ta ce kin ki ɗauko mata ba ne, ba za ta ɓata rai ba ko ta yi fushi da ke. Kin ga bata isa ta ce a ciro mata a account ɗin shi ba, dole ta haƙura ta jira sai ranar da ya kawo kuɗin gida. Kafin lokacin kuma za mu nemi wata shawara, amma ba Ummu ba, ko me zai faru kada ki kuskura ki saci kuɗin mijinki. Kai ba na mijinki kawai ba, na kowa da kowa ma. Kada ki yarda ki ɗauki abin da ba naki ba. Duk wanda ya roƙe ki abu idan ya fi ƙarfin aljihunki sai ki bashi haƙuri, babu wani zancen ɓoye-ɓoye. Kuma duk wani abu idan ya taso kada ki kuskura ki yi gaban kanki, ki gaya min ko ki gaya wa ya Irfan. Idan ba za ki iya gaya wa Abi da ya Akil ba, kina ji na ko?" Dogon numfashi ta ja tare da sauke a hankali. "Anty Aifi, na ji daɗi sosai kuma ina godiya ga Allah da ya bani ƴan uwa masu ƙaunata. Na gode da shawararki a gare ni. Zan yi amfani da shi insha Allah." "To shikenan momin Abi, in ji ya Akil na ba. Zan ji daɗi fa sosai idan ya Akil ya cika alƙawarin sa ya yi wa Abi takwara." Dariya sosai Umaisha ta yi, tana matuƙar ƙaunar cikin nan nata, ko in ce suna matuƙar ƙaunar cikin su ita da mijin nata. Da sallama ɗauke a bakin sa ya shigo ɗakin, ganin shi yasa ta ce da Umaisha za su yi waya anjima. Ɗaura wayar saman bedside drawer ta yi tare da miƙiya da sauri ta nufe shi tana murmushi, sai wani lumshe idanu yake yi alamar ya gaji. Sanye yake da kayan aikinsa, daga ta ciki kuma suit baki ne kafin ya ɗaura rigar tasu ta likitoci. Hannunsa na riƙe da bakar jaka mai shegen kyau. Kafarsa na sanye da cover baka, daga ciki kuma bakar safa ce a ciki. Ya fito cikakken likitansa. Ƙarasawa wajensa ta yi tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Shi ma murmushi yake saka mata tare da buɗa mata hannu akan ta yi mishi oyoyo. Kin yi mishi ta yi, tana zuwa ta karɓi jakan hannunsa. Za ta juya ya maza ya riƙo ta. "Ina za ki je ba tare da ke yi min oyoyo ba da kuma welcome back ba?"
Ƙasa ta yi da kanta bata ce mishi komai ba. Haba matata, na fa gaji sosai kuma na sha wahala, amma shine zaki zo ki karɓi jaka kawai ba wani ɗan sumbata? Baki san cewa idan kika sumbace ni zan ji gajiyar ta gudu ba ne? Please mana, ya kai ƙarshen magana a ɗan shagwaɓe. Ba san lokacin da ta juyo ta rungume shi ba. Ya iya magana sosai, ta haka kuma yake bi da ita har ya sanya ta ta yi abin da bata yi niyya ba. Ta haka yake kore mata duk wata damuwarta, ya mantar da ita komai. Sosai ya sanya hannu biyu ya riƙe ta da kyau tare da ƙara matse ta a jikinsa yana mai jin tsantsar farin ciki. Wanka ya shiga ya ita kuma ta kawo musu abinci. Bayan ta kawo suka zauna suka ci cikin so da ƙaunar junansu. Bayan sun kammala ci ta miƙe ta kwashe kayan abincin zuwa falo. Lokacin da ta dawo ta samu yana waya. Shiru ta tsaya kusa da shi tana jin muryar macen da ke fitowa daga cikin wayar. Wani irin kululun bakin ciki ne ya tunriƙe mata makoshi. Bata bari ya kammala wayar ba ta fuzge tare da bin sikirin ɗin wayar da kallo. Bata kai kallon sunan ba da aka rubuta sai gani ta ya miƙe yana ƙoƙarin ƙwace wayar. Da gudu ta nufi waje. Bata bari ya ƙwace ba. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ta fara kishin shi. Kenan ta fara son shi. Dan shi a tunanin shi bata son shi. Yana ganin kamar dole aka yi mata, kuma hakan yasa ya zage yake koya mata son shi. Da sauri ya bi bayanta, a falo ya same ta zaune kusa da Ummi. Tamkar ba ita ce ta karɓe mishi waya yanzu ba. Kai kallon sa yayi zuwa kan hannayenta babu wayar, mamaki ne ya kama shi. Zo mu tafi, ina da magana da ke, ya faɗa yana satar kallon Ummi. Mata faɗa ta yi alamar ba za ta zo ba. Ƙara lanƙwasar da kansa yayi yana mata alamar ta yi haƙuri ta zo su je. Gyarawa ta yi ta kwantar da kanta a saman cinyar Ummi tana mai da kallonta zuwa saman tibin da Ummi ke kallo. To shikenan, ba ni waya ta fita dama zan yi kiran da kika ga an yi min wata patient aka kawo a asibiti, abin na gaggawa ne kuma ni kaɗai ne zan iya duba ta. Dan haka zan je, watakila na dawo yau, watakila sai safiyar gobe. Ya kai ƙarshen magana yana miƙa mata hannunsa. Dan sa ta kallon Ummi ta yi kafin ta miƙe tsaye ta nufi hanyar ɗakin nasu ba tare da ta yi magana ba. Murmushi ya saki, ita ma Ummi murmushin ta yi tana faɗi a ranta ce ai ba za ta sake shiga tsakaninsu ba. Jiya haka suka yi mata a kicin. Suna aiki ya shigo wai zai taya su. Afiya na ɓare magi za ta saka a miya. Da ya sanya hannu zai taya ta sai ta ce, Ummi ki ce yaya Nawid ya bar mani kayana, bana so, bai iya ba. Baya ɓarewa duka, yana barin sauran magi a ciki. Ita ko Ummi sai ta shiga ta ce ya bar mata kayanta. Ai kuwa kafin ta gama ɓare magin nan ita da kanta ta ce yaya Nawid zo to ɗauka mu yi bibbiyu. Daga nan Ummi ta fita harkar su, bata shiga faɗar su ba. Yanzu ma da ta shiga ta ce Afiya ba za ta je ɗakin shi ba ko makamancin haka, ai da sun sake bata kunya. Tun da gashi dai ta miƙe ta wuce ɗakin. Bin bayan ta yayi. Tsakiyar gado ya isko ta ta kwanta da ciki. Saman gadon ya haye shi ma a hankali ya sanya hannu ya ɗago kanta. Zaro idanuwansa waje yana kallon yadda take hawaye shaɓe-shaɓe. Afiya lafiya ke kuka, me ya faru kuma? Yayi magana fuskarsa ɗauke da damuwa. Shiru ta yi mishi ba tare da ta yi magana ba. Na Allah matata ki gaya min, shin na yi miki laifi ne? Ya kai ƙarshen magana tare da ɗago ta da kyau. Yayin Nawid, kwana fa kace zaka je ka yi a asibitin, kuma fa ai na ji mace ce fa ta kira ka. Daman kenan akwai numban mata a wayarka. Allah sarki, da yake ta jima tana son shi, hakan yasa take bala'in kishin kayanta, shi kuma bai san hakan ba. I'm so sorry matata, na tuba. Yanzu dai to tashi mu je asibitin domin ki gane wa idanunki. A yi komai a gabanki, mu je tare kuma mu dawo tare, amma ki yi shiru don bana son kuka. Cikin sauri ta ɗago tana kallon shi, jin ya ce za su je asibitin tare. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ganin ta tsare shi da ido ne yasa ya jinjina mata kai alamar tabbatar mata da eh. Cikin sauri ta duro ƙasa daga saman gadon ta nufi waje tana murna. Miƙewa shi ma yayi ya hau shirin zuwa hospital ɗin. Tana fita ɗakin Jedi ta wuce, har lokacin Ummi tana falo. Hijabin Jedi ta ɗauko tare da wasu kayan, doguwar rigar abaya fara da mayafinta ta sanya. Ta ɗaura mayafin a matsayin ɗan kwali, ta ɗaura ɗan hijabin a saman kanta. Shi ma hijabin fari ne, ta yi kyau sosai abinta. Lokacin da ta dawo ɗakin shi ma ya kammala, hannunta ya riƙo akan su tafi. Karɓar jakar hannunsa ta yi tare da rataya shi a kafaɗarta suka nufi waje. A falon suka tsaya suka yi wa Ummi sallama, addu'a ta yi musu tare da fatan nasara da kuma a dawo lafiya. Suna fita harabar gidan ya ɗan rungumo ta a jikinsa, lokacin kuma ƙarfe 6 daidai gari ya ɗan yi duhun magariba. Da kanshi ya buɗe mata motar ta shiga ta zauna. Bayan sun shiga sai kuma ya ƙi kunna motar. Jin shiru bai tashi motar ba ya sa ta ɗan ɗago ta saci kallonsa, sai suka haɗa ido. Ƙasa ta yi da kai tana murmushi. Me yasa ki murmushi? Girgiza kai ta yi alamar babu komai. Matsowa kusa da ita ya tare da dan kwafo da kansa saitinta. Kin taɓa ganin an yi abu babu dalili? Nan ma dai girgiza mishi kai ta yi. To menene dalilin? Nisa ta yi kafin ta ce saboda kayi kyau sosai ne yasa nake murmushi. Amma kuma sai ta yi shiru. Amma kuma menene? Ki ƙarasa maganar naki mana. Amma kuma bana son wata ta ganka a haka, bana son ta ga kyan da kai. Kenan kishi kike yi? Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Menene wannan idan ba kishi ba? No yaya Nawid, ba kishi ba ne, kawai ina kula da kai ne. Wai ka manta amanar ka aka bani ne? Zaro ido yayi yana kallon yadda take zaro magana kamar ba ita ba. Iye, wato amanar shi aka bata. Eh kam gaskiya ne, tunda amana ta aka baki dole ki kula da ni. Yanzu dai ba ni sun bata mai kyau sai mu tafi ko? Lokaci na ƙurewa. Ƙara faɗaɗa murmushin ta yi tare da matso da ɗan bakin ta saitin kumatunsa da nufin ta sumbace shi. Gidan Lion. My Lion, ya batun sister? Ta Allah ina son ta je school. Wallahi idan ta koma school zan ji daɗi.
Da ban taɓa ji ba. Yayi magana cikin maraicewa murya. Dan zaro hannayen shi shi ma Arif yayi sosai haɗe da ɗan uwansa, while kansa har a lokacin yana saman cinyar ɗan uwansa. Sosai ya riƙe shi yana faɗin, "Same here, idan ka ƙyale tana zuwa school zan yi murna." A tare suka sake haɗa baki Arif da Asif wajen cewa, "Please mana our Lion." Da mamaki ya ke bin su da kallo. Sun tsaya tsayin daka akan Rimsha tamkar suna da wata alaƙa da ita. Anya ba wani abin ne suke shiryawa ba kuwa? Gaskiya ya fara zargin su. Saka shi a gaba suka yi, sun ƙi barin shi ya ja wani dogon numfashi sosai. Daga ƙarshe dai dole ya amsa musu da to ya ji. Wani irin miƙe Arif ya yi tare da rungumo wayarsa da suke video call da Asif. Sai dariya suke kamar wasu zararru. Allah sarki, suna ƙaunar Rimsha, musamman ma Asif da idan ba ku mance ba zuciyarsa yanzu sabuwa ce. Duk abin da aka bashi ya sa a cikinta, to fa da gaske zai riƙe ta hannu bibbiyu. Soyayya kawai ya sani, bugu da ƙari yana tare da Musharraf wanda ya kasance shine yake kalla a gaba ɗaya Washington DC ya ji daɗi. Yana bala'in ƙaunar Musharraf. Dole ya so Rimsha fiye da tunanin mai tunani. Ba ƙaramin daɗin ganinsa a cikin farin ciki Layin yayi ba. Har cikin ransa ya ji cewa idan Rimsha ta shigo ɗakin nan zai ɗaga idanu ya ga wai shin wace ce wannan da ƴan uwansa mafi soyuwa a gare su a duniyar nan suke shiga farin cikin da bai taɓa ganin su a ciki ba saboda ita. Yau saboda ita suke irin wannan dariya da murna. Tabbas bai taɓa ganin sa irin wannan tsantsar farin cikin ba. Suna dariya amma ba kamar na yau ba. Ya je yana son ganin wace ce ita. Dan tun da suke da ita take kawo mishi abinci ko a ce take gidan bai taɓa kallon ta ba, bai sanya kamanninta yake ba. Shi yakan iya jimawa tare da mutum ba tare da ya ɗago ya kalli fuskansa ba. Sun ɗan ɗauki tsawon 'yan mintoci a haka kafin Arif ya maida wayar saman tebur ya ajiye ta da ɗan tsagaita dariyar. Yana ajiye wayar ya juyo ya runguma Layin tare da manna mishi kiss a kumatu. Kuka Asif ya sa musu akan lalle shi ma yana son ya yi kissing nasu. Dan dogon hancin Arif Layin yayi. Ƙasa ƙasa cikin harshen Larabci ya ce, "Arif, kana ja mana jangon ko? Ba za ka bar shi ya natsu ya yi karatu ba? Yanzu idan ya ce ba zai zauna ya yi exams ɗin ba da suka rage mishi kuma ba fa." Ƙara mishi wani kiss ɗin Arif ɗin yayi yana dariya kawai bai yi magana ba. Shi ma Layin ɗin juya yayi tare da sumbatar ɗan uwansa a goshi, ya miƙe ya bar wajen ya koma saman gado. Dan ba zai iya jure ganin rigimar Asif ba. Tare da kallon sa kan wayar shi kuma Arif yayi tare da kashewa Asif ido ɗaya. Shi ma Asif ɗin kashe mishi ido ɗaya yayi. Alamar suke yi wa junansu akan sun yi nasara. "Asif, zan kira ka later, yanzu dai je ka yi abin da yake gaban ka na practical da Daddy." Bai jira amsar ɗan uwan nasa ba ya katse kiran tare da miƙewa ya nufi saman gadon shi ma. Har ya kusa kaiwa gadon sai kuma ya juye ya dawo. Apple wanda ba a ɗauka ba gudanta ya ɗauka ya nufa gadon. Kusa da ɗan uwansa ya kwanta tare da kai apple ɗin bakinsa. A hankali ya datse ta kaɗan yana ƙarewa ɗan uwansa kallo. "Layin, wallahi Najeriya ta karɓe ka, ni dai ina son ƙasar nan. Kawai ku bar ni a nan, kuma kai ma ba zan so ka koma ba dan serious soft skin ɗinka ta ƙara kyau." Jiyo da idanunsa ya zuwa fuskar ɗan uwansa. Gentle ya fara magana. "Kai Arif, ban san wani kalar hukunci zan yi maka ba dan tabbas." Bai kai ƙarshen maganar ba ya tura mashi apple da ke hannunsa a ɗan bakinsa ya danne da ƙarfi ta yadda dole ba dan ya so ba ya datsi apple ɗin shi ma. "Wallahi Layin, babu wani hukuncin da za ka yi min, dole a kaina ka fara yi wa mutane afuwa. Wai kai a tsarin ka babu yafiya ne? To idan ma babu, ni yanzu na sanya maka." Yana magana yana ƙara danna mishi apple a baki. Da ɗan ƙarfi Layin ɗin ya ture shi tare da furzo mishi da apple ɗin da ya datsa. Dariya Arif ya kwashe da shi ganin yadda ɗan uwansa ya ƙara tsuke wannan ɗan bakin nasa, alamar apple ɗin bata yi mishi daɗi ba. Ya haɗa gidan sama da ƙasa. "Kai fa Arif, wasa wasan mugu ne, yanzu da ka sanya ni amai fa," ya faɗa yana ƙara ɗaura fuska. "Ni ne ma kai, in dai a fagen mugunta ne, to ni Arif ni ne safe." Yana magana yana ɗaga gira ɗaya. A kula Layin ɗin ya kai hannu zai damƙo shi, da sauri ya faɗa jikinsa yana faɗin, "Kafin ka riƙo ni na kawo kaina." Hakan kuma yayi daidai da shigowar Rimsha dan ta zo ta tattara kayan abincin ta fitar. Koma Layin yayi ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya tare da ƙara jin tsantsar ƙaunar 'yan uwansa, su ne farin cikinsa. Shi kuma Arif matsowa ya daidai bakin gadon, cikin zolaya ya ce, "Sister, waya na ga sai ƙara kyau kike yi ne? Me sirrin ne? Ko da yake ba ke kaɗai ba, ga Layin ma har wani fresh ya ƙara yi. Ƙasar ku akwai daɗi. Da Layin mace ce sai na ce ciki gare shi ya sa yayi wannan kyau ɗin." Yana magana yana guntsa dariya. Ita ma magana dariya ya bata, wai da Layin mace ce sai ya ce ciki gare shi. Tana tsoron yin magana oga ya kore ta irin ta ɗazun, sai ta yi shiru kawai, sai murmushi take ta tattara kayan ta fita waje. Tana fita kamar wani walƙiya haka Arif ya tashi a guje. Abin da ya sanya yayi hakan kuma wani wawan damƙa Layin ya kai mishi a wuya shine ya zulle. Dama kuma ya san sai Layin ɗin ya shaƙe shi haɗa shi da macen da yayi. Da gangan yayi maganar dama don kawai ya tanka. Abin da ya sanya shi kuma Layin ɗin bai kula shi a gaban Rimsha ba dan baya son kowa ma ya san yana wasa da 'yan uwansa har haka. "Come here, Arif," ya faɗa yana ɗaura fuska. "Wallahi ba zan zo ba. Ni za ka yi wa mugunta? Ai suɓutar baki ce, mistake ne." Ƙara ɗaura fuska sosai. "I said come here." Kashe mashi ido ɗaya yayi tare da ɗaga gira guda yana faɗin, "Haba my sweetheart, na fa ce maka mistake ne, haba mana son ɗin Daddy. Ka manta sunanka ko? To ban mance ba. Yanzu dai serious yau zan haɗa maka salmon da kaina tunda Asif baya nan, shikenan ka haƙura?" Kawai da kai yayi gefe guda.
Koma layin yayi ya kwanta yana sauke da nauyin ajiyar zuciya. Lallaɓowa shi ma ya dawo saman gadon ya kwanta yana faɗin, "My blood, akwai inda Rimsha za ta raka ni gobe. Please kada ka ce ba zan je ko ina ba." Idanunsa a lumshe ya ce ba inda Arif ɗin zai je. Ba zai fita ba har sai ya samu sauƙi. Maraice murya ya kamar zai yi kuka, ya dage akan lalle ya samu sauƙi. Kin kula shi layin yayi har ya gaji da magana ya kwanta shiru kamar mai tunani. A ɓangaren Ramsha kuwa, tana mai da kayan abincin kicin ta nufi bedroom ɗinta. Yadda ta bar Akila kwance a saman gado haka ta dawo ta same ta. Kwanciya ita ma ta yi suka ci gaba da zuba hira. Akila na ƙara mata lecture akan soyayya. Suna tsaka da hirar misalin ƙarfe 4:30 bayan sun yi sallar la'asar. Masoyin ɓoye ya kira Akila. Cikin sauri ta ɗauki kiran tare da manna wayar a kunnenta. "Heartbeat, yau batun da safe da muka yi magana ba mu sake yi ba, ina ka shiga?" Kamar dai kullum a shagwaɓe ta yi magana. Daga ɗayan ɓangaren ya amsa mata shi ma a shagwaɓe, "I'm so so sorry my heartbeat, na san na yi laifi. To amma ba Ramsha ta ɗebe miki kewa ba? Ai Ramsha ta fanshi laifi na ko?" Turo baki ta yi kamar tana gaban shi. "Yanzu heartbeat, ita kuma Rimsha a ina ka santa? Yaushe kuma ka san mun haɗu da ita?" Kai heartbeat, to ai ita Rimsha ƙanwar mu ce. Yanzu dai bar zancen Rimsha, ya kika wani? Ya fama da kewa? Shiru ta yi a cikin zuciyarta tana maimaita kalmar ita Rimsha ƙanwar su ce. Me hakan yake nufi? Jin ta yi shiru ne ya san ta faɗa duniyar tunani. Idan ya canka daidai kuma tunani take akan maganar da ya ce na Rimsha ƙanwar su ce. Da haka sai ya katse mata tunani da cewa.